وسلم ومن سلك سبيلهم بإحسان سلوك إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jama'ar musulmi, mu ta yau insha Allah tana magana akan imani. Menene imani? Imani wani abu ne wanda yake mai faɗi, wanda ya ƙunshi imani da Allah. Imani da Allah ya ƙunshi kasancewa Allah akwai shi, imani da samuwar shi cewa akwai shi, da imani da rububiyar shi, shi ke gudanar da al'amura na halittun shi, shine mahalicci, da imani da uluhiyyar shi, ba wanda ya cancanci bauta in ba shi ba, da imani da sunayen shi da sifofin shi waɗanda ya ambaci kai ne da ya sufanta kai ne da kuma annabawan suka sufanta shi. Wannan rukuni ɗaya na imani kenan. Sannan akwai imani da mala'ikun Allah baki ɗaya, da waɗanda muka san sunayensu da waɗanda ba mu sani ba, waɗanda muka san ayyukansu waɗanda Allah ya faɗa mana da annabi, da waɗanda ba mu san ayyukansu ba. Sannan akwai imani da littafan Allah da ya sabkar baki ɗaya zuwa ga annabawan shi, suka zo da su suka ida ma mutane saƙonsu, saƙon Allah. Sannan akwai imani da su manzannin Allah, waɗanda muka sani da waɗanda ba mu sani ba. Sannan akwai imani da yinin ƙarshe, wato yinin lahira, wanda imani da yinin lahira ya ƙunshi imani da duk abin da zai kasance bayan mutuwa. Imani da shi ya shigo cikin imani da yinin lahira, wato kenan tashi da tsayin alkiyama da hisabi da tsallakar sirati da wuta da aljanna, duka waɗannan sun shigo cikin imani da yinin lahira. Kwanciyar barzahu, tambayan mala'iku guda biyu, Munkarun da Nakiru, da sun shigo. Sannan imani da ƙaddara ta alkhairi da sharri, wannan kuma duka wajibai ne. Waɗannan su ne rukunan imani guda shidda. Ba a yin imani sai waɗanga rukunai sun tabbata. Imani wanda yake tabbataccen imani, wanda ake iya lura da cewa shi ka fitar da mutum daga cikin kafirci, to shi ne gaskantawa da zuciya ga duk waɗanga abubuwa rukunan ga da muka faɗa. Gaskantawa da zuciya, sannan da yin ikirari da halshe, sannan da aiki na gabbai. Wannan shine ta'arifi wanda ya game ta'arifi na imani baki ɗaya: At-tasdiqu bil qalbi wal iqraru bil lisani wal amalu bil jawarih. Amma gaskantawa ɗai bai isa ga tabbatar da cewa mutum ya zama mumini don ya gaskanta. Gaskantawa ba ta isa. Don haka dole ne sai an samu ikirari na halshe. To shi ikirari na harshe kashi biyu yake. Akwai ikirari da abin da ka hitar da mutum daga cikin kafirci zuwa ga musulunci, shine ikirari da kalmar la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Sannan akwai aikin harshe wanda yake su ne azkaru, karatun alkur'ani da duk wani zikiri wanda yake wato rashin yi ne bai hitar da mutum daga cikin musulunci, amma kuma yana daga cikin ayyukan imani. Da miƙuwa da miƙa wuya. Sai an samu ikirari na halshe, kuma sai an samu al'inƙiyad, sai an samu miƙa wuya, yarda da aikatawa. In ba haka ba, inda an ce a gaskantawa ɗaya isa ga mutum ya zama mumini shi ɗai, to sai mu ce ai Abu Talibi kenan. Amma Nabi sallallahu alaihi wasallam, sai mu ce shi ma musulmi ne, da sai mu ce ya mutu musulmi. Me yasa za mu ce ya mutu musulmi? Saboda an samu tasdiqu a wuri ne.
Ya gaskanta annabcin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya faɗi, ya gaskanta cewa ya yarda da manzancin shi. Walaƙad alimtu bi anna dina Muhammadi min khairi adyanil bariyati dina. Na tabbata addinin ganin Muhammadu shine mafihicin addinai baki ɗaya, ba addinin da ya kai gare shi. Amma me ya hana shi musulunta? Ya ci tsoron zargi. Laulal malamata aw hazara masabbatin lawajadtani samhan bi zaka muti. Ai ba dan tsoron zargi ba da tsoron zagi da zaka same ni ina mai riko ga wannan addini. Kaga ya yadda kenan annabi gaskiya ne, addinin da annabi ya zo da shi gaskiya ne. Dan dan uwan shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai dai shi ba za a yi mai hukuncin musulunci ba saboda mi? Wato bai bi shi ba, bai yi ikirari da halshe ya ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi ba, amma ga zuciyar shi ya yadda, har kalmomin da yake waɗi suna nuna tabbatar da ya yadda ɗin ga zuciya, amma bai faɗa da halshe ba la ilaha illallah. Annabi yana cewa baba ka ce la ilaha illallah cikin ciwon mutuwar shi. Annabi na zaune wurin shi ya ce am ce la ilaha illallah, wannan kalma zan yi hujja da ita gaban Allah in roƙi Allah ya gafarta maka. Ya da kai ga su manya-manyan mushrikai, su Abu Jahali, su manya-manyan mushrikai gizagizai. Ya ɗaga kai ya dube su ya ce wa huwa ala millati Abdul Muttalib, sai ya ɗauki rai. Kalmar shi ta ƙarshe kenan, yana nan akan addinin nan na Abdul Muttalib, shine bautar gumaka. Kaga gaskantawa ta yi bata amfane shi ba. Saboda haka gaskantawa ita ɗai ba ta sa a ce mutum ya zama mumini. At-tasdiqu bil qalbi bai isa, bai isa, sai an samu al-iqraru bil lisan, kuma an samu al'amalu bil jawari. Haka nan Yahudawa waɗanda suka lokacin manzo sallallahu alaihi wasallam sun san da cewa shi annabi ne da gaskiya. Yahudu sun sani. Kisan musuluncin Abdullahi bin Salam yana nuna haka. Yace da ya ga annabi ya gane shi ne yadda yaka karatun sufohi ne a cikin Attaura, yace da gani ne ya gane shi. Wala qad arabtuhu kama a'rafa ibni wa ma'rifati lahu ashaddu. Yace na gane shi kamar yadda na gane ɗana da na haifa, ce kai na ma gane shi bisa ga ɗana. Abdullahi bin Salam. Yahudawa sun san annabi, sun san gaskiya ne, sun karanta siffofin shi a cikin Attaura, kuma sun ga haka kamar yadda suka karanta. Sun gaskanta, sun yarda da annabi ne. Amma kuma duk da hakan ga Allah ya yi hukunci da zaman su kafirai. Me yasa Allah ya musu hukuncin kafirai? Saboda ba su bi annabin ba, biya ta yi ba su yi ba. Saboda haka sai sanin da sun kai mai cewa annabi ne bai amfane su ba. Allah ya faɗa cewa ba kai ne suke ƙaryatawa ba, kai annabi sallallahu alaihi wasallam, ba kai suke ƙaryatawa ba, a'a, waɗannan azzaluman ayoyin Allah ne suke musu. Kaga ba sun san annabi gaskiya ne kenan. Haka nan sashen kafirai a yau, yanzu ga yau lokacin ga da muke ciki, sun yi imani da annabcin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, har ma sukan ambace shi annabi, amma kuma suna nan wanje a cikin kahircinsu, ba su zo sun kabi ba, ba su bi shi ba. Su zo su yi ikirari da halussansu, su zo su bi shi, su bi addinin musulunci, ba su yi ba. Amma kuma in za su ambata su ce Annabi Muhammad. Akwai waɗanda suke ambaton haka. Rashin biya annabi ko ba a shiga musulunci ba tare da biya annabi ba.
Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Sai sun bi ka. Ina rantsuwa da Ubangijinka ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ba su imani sai sun bi ka, sun saka kai ne alƙali, su kai kai musu hukunci sai abin da ka zo da shi. Sannan in suka samu saɓani, kai yanke hukunci, ba gardama, ba jayayya, ba damuwa cikin zukata, sun yarda, sun miƙa wuya 100% bisa ga hukuncin da ka yi masu, sannan suke muminai. Ashe wannan shi ya nuna yardar su, sanin su ga annabi cewa annabi ne bai amfanin su. Yan uwa musulmi, babu tsira ga kowa ranar alkiyama. Ba mutum guda da zai tsira ranar alkiyama sai da abubuwa guda uku. Ba mutum ɗaya da zai tsira a ranar alkiyama sai da abubuwa guda uku sun haɗu. Ɗayan bai isan ma ɗayan, biyun ba su isan ma ɗayan, sai sun haɗu duka. Na farko, bauta ma Allah shi kaɗai, ba shirka. Abu na farko kenan, kuma shine jagora. Bauta ma Allah shi kaɗai na farko kenan. Na biyu, biyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi kaɗai. Nan kan akwai magana. Biyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kaɗai. Tauhidul mutaba'a, tauhidul ta'a. A ɗayanta manzon Allah da biya, a ɗayanta shi da ɗa'a shi kaɗai. Yadda ka ɗayanta Allah da bauta, kuma ka ɗayanta manzon Allah da biya. Ba ka bin kowa in ba shi ba. In aka ce ga biyan manzon Allah, ga biyan wani, to duk wanda ya gitta, sa ƙafa ka shure ɗan iska. Sai ka bi wa? Sai ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don in ka bi shi, banza ka bi. Komi girman shi, in ka bi shi ka bi banza. Don haka babu wanda ya isa manzon Allah ya ce shi ko ya ce, in ba cewan manzon Allah zai ƙarfafa ba. Amma manzon Allah ya ce shi ko ya ce, la qawla li ahadin ba'da qawli sahibi shari'a allazi la yantiqu anil hawa. In manzon Allah ya faɗi, ba magana kowa, ta kowa babu. Don haka sai ka ɗayanta manzon Allah da biya da yin ɗa'a. Sannan na uku, kafirce ma duk abin da ake bauta ma wanda ba Allah ba. Waɗanga abubuwa guda uku, babu wanda zai samu tsira a ranar alkiyama in ba tare da cikarsu ba. Kana bauta ma Allah shi kaɗai, ba ka bauta ma kowa in ba shi ba, ba shirka. Sannan kana biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba ka bin kowa sai shi. Sannan ka kafirce ma duk abin da ake bauta wanda ba Allah ba. Wa man yakfur bit taghut wa yu'min billah faqad istamsaka bil urwati al-wuthqa la infisama laha. Kaga kahircewa Allah fara ambato, wanda ya kahirce ma duk abin da ba Allah ba, abin da a tagut ya kahirce mai, wa yu'min billahi, yayi imani da Allah, faqad istamsaka bil urwatil wuthqa, ya riki igiya wadda tafi kowace ƙarfi. Duk yaggon da ake ratayuwa gare su, duk wani da za a ratayuwa gare shi, to wanga ita igiya da ta yi kowace ƙarfi. In ka ratayo gare ta, sai ka sadar da kai ga Allah, ta sadar da kai ga rahama Allah, ta samu aljanna. Allati la infisama laha, ba ta kacewa, ita ɗaya ba ta kacewa. Sai ina? Sai aljanna. Inni taraktu fikum shay'ain lan tadillu ma tamassaktum bihima kitabullahi wa sunnati. Sai aljanna. Ati'u Allah wa ati'u rasul. Ku yi ma Allah da'a, ku yi manzon Allah da'a. Ku yi ma Allah da'a da ɗayan tashi da bauta. Ku yi ma manzon Allah da'a da ɗayan tashi da ya mai da'a da biyar shi. Kuma ku kahirce ma duk abin da ake bauta ma wanda ba Allah ba, ko menene shi, kuma ko wane ne shi.
Ba bautar waliyi, ba bautar annabi, ba bautar mala'iki. Malakun muqarrab ba a bauta mishi, nabiyyun mursalun ba a bauta mishi, auliya'ullahi ba a bauta masu, ba a bauta ma auliya'u. Duk karamomin da a gare su ba su kai a bauta masu ba. Sannan wasu suna cinkan wai wata karama kamar wani abu ne. Karama ba wani abu ce ba. Gaskiya ce karama, amma ba wani abu ba ce. Menene ma'anar ba wani abu ba? Wanda karama ta bayyana gare shi bai da mashiga game da ita, bai yi komi ba, Allah ne ya ga dama ya mishi. Duk wanda Allah ya karama ya bashi karama, to ba wata rawa ya taka Allah ya bashi ba. Sannan ba ta nuna yahi kowa don an bashi karama, ba ta nuna yahi ne. Karama ba ta nuna falala, tana nuna fadala, amma ba ta nuna fihitawa. Tafdil tadullu ala al-fadla wala tadullu ala tafdil. Tana kan iya nuna akwai falala ga wanda an ka ba, amma ba ta nuna fadlili cewa ya hiwa ne ko gwada. Kuma in dai mumini na, ba a cewa ga wanda ya hiya. Sannan da yawa aka ba da karama ga wanda an ka hiya, shi ko wanda ya hiba ba shi ɗin ba. Ai abin da muka dubi, shin da tabi'ina da sahabbai wahi karamomi? Karamomin tabi'ina sun fi yawa bisa ga na sahabban annabi. Kuma a sahabban annabi su ne khairun nasi qarni, thumma allazina yalunahum, thumma allazina yalunahum. Amma karamomin da an ka ba tabi'ai sun fi yawa bisa ga waɗanda an ka ba sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana nuna tabi'ai sun yi sahabbai? A'a, in Allah ya gane ka da rauni na, ko kuma yana son a tsamo wasu a taimaka masu, sai shi baka wata karama, la'alla ta zan taimako ga wasu su zo su bi Allah. Kai da an ka ba karamar ta zama girmamawa gare ka, kai kuma in biya Allah kake, ka ƙara bin Allah. Don ka ƙara bin Allah. Saboda haka aka baka karama. Amma sai jahilai su ɗauki karama wani irin matsayi ne na walicin da mai wannan karama ya cancanta a bauta mai, ya cancanta a kira shi a nemi agaji gare shi ko ceto, ko a yi mai wani nau'i na bauta. Akwai karamomin gaskiya, akwai na ƙarya. In kuna son ku samu na ƙarya, ku samu Raudul Janan na wani rikitaccen banza ya rubuta, wai Muhammadu Bello yana wajen yaƙi a Alƙalawa, aka zo aka faɗa ma Nana Asma'u cewa Alƙalawa ta buwaye shi ya ci ta. Ku samu Raudul Janan. Sai ta ɗauki bakin wuta ta nuna wajen Alƙalawa. Nan da nan sai Alƙalawa ta kama da wuta, sai an ka ci ta. Kaga wagga karama hauka ta, wagga ƙarya da. Amma kana cewa karaman Maryam alaiha salamu ƙarya ce? Ba wanda ya sai ƙarya da. Akwai karamomi ga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da Allah ya karrama su da su. Ba wanda ya sai ƙarya da su. Amma a zuƙa ta malli a yi ƙarya a ce karama, to wannan ba karama ba ce, dalala ce, ɓata ce, hauka ce, ƙarya ce. Kun san ƙarya? To ƙarya ce. Saboda haka bayin Allah, wato inda imani gaskantawa ɗaya ga zuciya shine imani, kuma yana isa, tasdiqu billahi, gaskanta Allah kawai ya isa, da gaskanta manzon Allah shi ɗaya a ce ya isa imani, tasdiqun lillah wa li rasulihi, gaskanta Allah da gaskanta manzon Allah, inda shi kaɗai yana isa ga imani, ba tare da miƙa wuya ba, ba tare da jayuwa ba, Da sai mu ce Iblis mumini ne, shedan wanga, shedan, sai mu ce shi ma mumini ne. Missa muke cewa mumini ne? Saboda ya san gaskiya daga ƙarya, ya san abin da gaskiya, ya san abin da ƙarya, amma bai miƙa wuya ya bi gaskiya ba saboda girman kai nashi. Allah ya hakaito: "Wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li Adama fasajadu illa Iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirin." Kun ga girman kai ya hana shi, bai bi ba. An ce yi sujuda ya kiya. Ya san Annabi Adamu annabin Allah ne, an ce yayi mai sujuda ya kiya. Me hita da shi daga musulunci? Adamul inqiyad, ya ƙi miƙa waya, an ce yayi ya kiya. To don ka ce la ilaha illallah, ka ce baka sallah, kuma a ce maka musulmi? Saboda haka imani ba ya cika sai tare da yin imani da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tauhidi shi ko bai cika, tauhidullahi da ibada bai isa shi kadai sai da ɗayan ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da biyayya. Imani da Allah shi kadai bai isa sai tare da imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tauhidin Allah da ibada, ka ɗayanta Allah da ibada, baka bauta ba kowa sai shi, baka shirka, shi ma bai isa sai ka ɗayanta manzon Allah da ɗa'a da biyayya. Qul innama ana basharun mislukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahidun faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Allah abin bauta shine guda. Innama ilahukum ilahun wahidun, abin bautar ku shine abin bauta guda, shi kadai. Faman kana yarju liqa'a rabbih, wanda ke tsoron haɗuwa da Allah ranar alkiyama, to ya aikata aikin ƙwarai. Falyamal amalan salihan, aikin ƙwarai, wala yushrik bi ibadati rabbih ahada, ga ya shirka da kowa ga bauta ma Allah, bautar shiga ya hada Allah da kowa. Imani da Allah da manzon Allah shine asalin tauhidi. Kuma shine daba ta imani, shi addaba imani, kuma shine mafi girman rukunan musulunci, shahadatu Allah ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah. Imani da Allah da manzon Allah shi asalin tauhidi, kuma shine daba ta imani gaba ɗaya, don rukunan imani shi ake farawa da shi, shine mahi girman rukunan kuma musulunci, kuma rukunan musulunci shahadatu Allah ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah. Ita ce hanya guda tal wadda ake samun tsira da ita a duniya da lahira. Allah ce ku yi imani da Allah da manzon shi da annuri wanda mun ka sabkar, shine Alƙur'ani. Allah masani ne ga abin da kuke aikatawa. Duk abin da kuke aikata Allah yana sani da shi. Saboda bayan Allah, mai imani, imanin ƙwarai, wanda ya gaskanta sunan shi ya gaskanta na imani a wajen Ahlus sunna wal jama'a, qaulun at-tasdiqu bil qalbi wal iqraru bil lisani wal amalu bil jawarih, shine imani din. Idan suka haɗu waɗannan suka zama imani duka. Idan babu ɗaya daga cikinsu to ba imani ba ne. Kun san akwai alfiraqud dala, akwai waɗanda suke ta'arifin imani cewa huwa tasdiqu faqat, in an samu tasdiqu shikenan. Akwai waɗanda suka cewa at-tasdiqu bil qalbi wal nutqu bil lisani, su tsaya nan, ba su kawo al'amr bil jawari. To duka sai an haɗa suka zama imani. Allah ya shirye da mu, ya zama akan gaskiya, Ya aza mu akan daidai, ya daidaita mu da aƙidanmu ta zan ta ƙwarai, ayyukanmu su zama na ƙwarai, akhlaquna mu su zama na ƙwarai. Allah ya daidaita mu da Qur'ani da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Inda muke da kurakurai, Allah ka ba mu ikon gyarawa, ka sa mu gane kurakuran kuma ka ba mu ikon gyara su. Inda muke daidai, Allah ka kahe mana dugaduganmu akan daidan. Duk wata talalabiya muna roƙo Allah ka kare mu daga yinta wadda za ta gudda mu daga daidai. A bayan, insha Allahu, bayan gama sallar Juma'a akwai ɗaurin aure da za a gabatar wanda ana son mutane su tsaya su shaidi ɗaurin auren. Kuma haka gobe akwai kuma wani ɗaurin aure da za a yi nan, ɗiyar Malam Ismaila ta za a ɗaura ma aure nan cikin masallaci gobe insha Allah, ko 12 ne? 12 insha Allah, ko 12 gobe ƙarfe 12. Wanga kuma da an gama sallah insha Allah. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر المسلمين، إن الإيمان الحقيقي المعبر عنه المخرج من الكفر هو التصديق بالقلب والإقرار باللسان والعمل بالجوارح. أما التصديق وحده لا يكفي، فلا بد معه من الإقرار والانقياد، وإلا لكان أبو طالب مسلما، لأنه صدق بنبوة ابن أخيه محمد صلى الله عليه وسلم، ولكنه لم يقر به ولم يتبعه، فمات مشركا. وكذلك اليهود الذين في عهد النبي صلى الله عليه وسلم، وكذلك اليهود الذين في عهد النبي صلى الله عليه وسلم كانوا يعرفون أنه نبي ويشهدون أنه نبي، ومع هذا حكم الله عليهم بالكفر لأنهم لم يتبعوه، فإنهم لا يكذبونك ولكن الظالمين بآيات الله يجحدون. وكذلك بعض الكفار اليوم يؤمنون بنبوة محمد صلى الله عليه وسلم ويسمونه بالنبي، وهم باقون على كفرهم لأنهم لم يتبعوه. فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. إخوة الإسلام، فلا نجاة لأحد يوم القيامة إلا بثلاثة أمور: عبادة الله وحده، واتباع الرسول صلى الله عليه وسلم وحده، والكفر بكل ما يعبد من دون الله.
فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وآله وسلم، ومن سلك سبيلهم بإحسان السلوك إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، اعلموا أن الإيمان هو الذي تقدم ذكره، ولو كان الإيمان هو التصديق لله ولرسوله فقط بدون الانقياد لكان إبليس مؤمنا، لأنه يعلم الحق من الباطل، ولكنه لم ينقد للحق استكبارا عليه. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين. لهذا لا يتم الإيمان بالله إلا بالإيمان برسوله، ولا يتم التوحيد الله بالعبادة إلا بتوحيد الرسول صلى الله عليه وسلم بالمتابعة. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد، فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. عباد الله، إن الإيمان بالله ورسوله هو أصل التوحيد وأساس الإيمان وأعظم أركان الإسلام والطريق الوحيد للفلاح والنجاة في الدنيا والآخرة. فآمنوا بالله ورسوله والنور الذي أنزلنا، والله بما تعملون خبير. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر عبادك المؤمنين الموحدين. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. فصلوا يرحمكم الله.